Wani ɗan sanda ne, da yana matashi, sai so wata yarinya, suka yi soyayya ta ƙarshe ƙarshe, aure sai kiwa. Wani ya zo ya kada shi, late comer ya zo ya kada shi ya tafi. Shi kuma tun da aka kada shi sai ya tafi ya je shiga aikin ɗan sanda. Shekara 19 tana gidan miji, shi kuma yana can yana aikin police, bai aure ba. Har yanzu tana ransa. Kuma a shekara 19 nan bai taɓa mata waya ba, taɓa masa waya ba, har sai da aurenta ya mutu, ko mijinta ne ina jin ya mutu. Sai ta gaya masa, fa yanzu ba ni da aure, amma ina da 'ya'ya shida. Ya ce, ko duniyar nan kika haifa ina ciki. Tsohuwar soyayya ta farka aka rama kalla. Ya ce, ko duniyar nan kika haifa ina ciki. Sai gashi ya zo ya ganta, kece aka yi kuka. Shekara 19 ba a haɗu ba. Ta ce, ina nan, duk da ne aure na zauna lafiya da mijina, amma na kasa cire sanka. Ya ce, to na dawo. Da suka je sai ubanta ya ce, har ni kuma ina bakan bakana, har yanzu ba zan baka ita ba. Na tura takarda cewa a gayyato baban. Baban ya zo, shi ya zo. Na ce, baba, ka ga yaron nan ka hana shi auren nan yau shekara 19, banda nasa shekarun fa yana jiranta, kuma bai taba wani alƙawari ba, shi ya kashe mata aure, balle mu ce yayi tahbib, ba shi ya zuga ta ba. Kuma da a shekara 19 nan mun tabbatar bai mata waya ba, ta masa waya ba, ba su ma haɗu ba. Ka yi haƙuri, tunda ba wata illa kake da shi ta addini ba, ka bashi. Yace shi ba zai bashi ba. Ina jin irin ko sun yi, watakila sun yi yaranta da babansa, ya taɓa kwaɗa masa mari suna yara. Ka san wani bai da yafiya. Ya ƙi faɗar dalili. Sai na ce, to ke yanzu a shekara 19 nan baki haihu ba? Ta ce, ina da haihu, ɗana shekararsa 17 da rabi ma, yana secondary school. Na ce, a to kina da wali. Na ce, baba, ko ka yarda ko ka yarda, an samu wanda ya fi ka. Na ce, ku ɗauko min littafin Askari, Babul Auliya, babu masu ɗaura aure. Na buɗe na karanta masa, na ce, gashi an ce in tana da ɗa da ya balaga, shi ya fi cancanta ya aurar da uwarsa fiye da waliyinta. Na ce, ka san dalili? Fiye da ubanta. Ce, ka san dalili? Saboda shi ɗanta zai fi tausaya mata fiye da kai. Sai muka ce maza maza a nemi, aka nemi yaro ba shi da waya. Na ce a tafi unguwarsa a je a ɗauko shi. Ya dawo daga secondary school kenan, aka ɗauko shi a mota aka kama shi. Na ce, kai ne ɗan wannan? Ya ce eh. Na ce, to rubuta. Ke ɗanki ne? Ta ce eh. Na ce, to rubuta. Na ce, kai wannan waye? Ya ce, kakana ne. Na ce, to yanzu mun nemi aure a wurin kakanka ya aurar da yarsa ga wannan mutumin, ita kuma tana son sa, ya ce bai yadda ba. Kai ka yadda ka aura ma wannan mutumin da babarka take so babarka? Amma tambaye ta, ka tambaye shi, tambaye ta tana son sa. Malam Dr. Sani Ashir yana nan aka yi, yana ofis ina aka yi wannan abu. Ce eh, ina son ta. Baba, kina son sa? Ta ce eh, ina son sa. Sai ce, to yanzu kai ne wali. Shi dai kakan nan yayi shiru yana kallo na. Sai na ce, ka ba da ita? Sai ce ya ba da ita. Sai na ce, wancan ka karɓa? Sai ce ya karɓa. Ce Allahu akbar, aure ya ɗauru. Na karkace na ɗebo kuɗi, na ce, to ga sadaki. Na bashi sadaki ya bata. Sai na ce man Sani Ashira, cika da addu'a. Aure ya ɗaura, aka rama kalla. An samu wanda ya gani yanzu, shi ba maganarsa uban, an rufe shafinsa yanzu tun da ɗana nan, ɗan ya fi shi cancanta. So da aka samu tanazu'i tsakanin waliyai guda biyu, in ƙarfinsu ɗaya to kowa ya fara ɗaurawa ya ɗauru. In ɗaya fi ɗaya ƙarfi to mai ƙarfin ake nema, ba za a nemi wani ba. So da haka ɗanta ya fi zama cancantan ya aurar da ita fiye da baban da ya haife ta. To da haka aka tashi aka ya shafa da addu'a aka sallame su. Uban ya shiru yana kallo, ya ce, to kallon me kake? Ko in kawo mota kai ka gida? In ko baka yadda baka je duk faqihin da ke Najeriya kaf wanda yake kan mazhaban Malikiya, ka je ka tambaye shi cewa ga abin da Malam Daura ya maka a ofis, in ba daidai ba ne sai mu warware. To saboda haka shi yasa ake cewa wali ina nema.